أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أما بعد. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka. Sannan mu da sake haɗuwa da yan uwa masu albarka domin tattaunawa ga abin da ya shafi wannan addinin namu na musulunci. A yan uwa musulmi, nasiha ta yau za ta tafi a guje kai tsaye zuwa ga ɗan uwa Malam Jamilu da ke garin Bauchi, Malam Jamilu Jahu. Kamar yadda jiya ne nasiha game da masu son cire Malam Jamilu, yana da kyau ‘yan uwa musulmi a yi mana kyakkyawar fahimta, domin kasancewa mun yi nasiha ga Malam Jamilu ba shi yake nufin cewa duk abin da ko Malam Jamilu yake kai muna kaiwa. A'a, wa inna ma duk abin da Malam Jamilu ya faɗa, wasu abubuwan wato mu kanmu mu ma mun yi inkari. Amma ita gaskiya aba ce wacce wajibinta a faɗe ta, alhaƙu a haƙu ayyukan. Amma ba zai yiwu a ce dan yanzu na zo na ce Malam Jamilu bai dace a cire shi a Dutsen Tanshi, kuma wasu su ɗauka cewa wai ina goyon bayan Malam Jamilu 100% ba. Wannan ba daidai ba ne. Domin adalci wato shine adalci, wato shine ga kowa kai adalci. Da haka akwai maganar da shi Malam Jamilu wanda ban riski abun ba sai ainihin jiya, ko in ce ɗazu kai na riska, ya faɗa a cikin karatunsa na ainihin Almusannaf da yake yi. To sai na yi ƙoƙarin ganin kyakkyautuwar a ce ne masa nasiha, tare kuma da jan kunnensa game da cewa shi ilimi amana ne. Idan muka shiga karatunsa na Almusannaf a wajen shafi, a wajen minti 20 da
Kuma ba a tuhuman su da fasikanci.
20 da wajen bakwai.
Ba bin naqli sarih, dole sai dai damisa fa ta haifi ne, kamar yadda damisa kyankyasan damisa take yi, damisa ba ta kyankyasan bera. Shi ne yawa haka abin yake. Allah ya sa mu dace. Yanzu kun gane hasan? Waye wanda bai gane ba? Fi sabilillahi. Yanzu ka gane hadisi wanda yake hasan ana amfani da shi min babin targhibi wa tarhib? Ko sun ce ba za ku da ganewa ba. Yanzu kun gane hasan? Waye wanda bai gane ba? Fi sabilillahi. Yanzu ka gane hadisi wanda yake hasan ana amfani da shi min babin targhibi wa tarhib? Ko sun ce
Malam Jamilu ya ce hadisi hasan shine wanda za a aiki da min babu targhib wa tarhib, amma ya kamata in juyo da fuskarsa dan uwa sa ga kasce ko ba shi din ba ne.
Ba ku da gane ba. Yanzu kun gane hasan? Waye wanda bai gane ba? Fi sabilillahi. Yanzu ka gane hadisi wanda yake hasan ana amfani da shi min babin targhibi wa tarhib? Ko sun ce ba za ku dinga ganewa ba.
To wannan abin da yake cewa hadisi hasan ana aiki da shi a min babu targhib wa tarhib, wannan kuskure ne. Domin wancan hatta baiti na Albaiquni da ka janyo, ɗan uwa Malam Jamilu, kuskure ka janyo. Wal hasanul ma'ruf turqan wa ghadar rijaluhu la kas sahihi ishtaharat. Ba la kas sahihi ishtaharar ba. Hamzatul wasl ce, ba hamzatul qati ba. Saboda haka shi ɗan uwa Malam Jamilu, a baitin da ka janyo kusan kusakurai uku kai a cikin baiti ɗaya. Amma ni duk ba wannan ne a mahallin niza ba, ni ba shine ashahid abuna ba. Ashahid shine ka dai fassara abin daidai kuma ka fahimta shi ne, shine kawai burina. Faɗin cewa wai hadisi hasan shine hadisin da ake aiki da shi min babu targhib wa tarhib, wannan kuskure ne. Domin shi hadisi sahihi shine wanda sai ya samu ittisal sanad, dabt sanad, adalatul ruwa, adamu shuzuz, adamu illa. Duk da wasu dakkan malaman hadisi sun ce wannan ƙa'idojin guda biyar ma a son samu a lakase su su komo huɗu, sai zamanto ittisal sanad, dabdin ruwa, adalatul ruwa, adamu illa. Domin illa ta shiga daga shaz, yana cikin illa. Saboda haka sai ya zamanto cewa kasancewa idan an ce adamu shuzuz da adamu illa, wa'annan su ne hadisai wanda a shigar da su abu guda ɗaya, domin abu ne guda ɗaya ba abu guda biyu ba. To ƴan uwa musulmi, Wannan idan aka samu wannan kamar a cikin isnadi, a samu irin su wato ainihin Suleiman bin Mihran, Abu Muhammadin al-Kahili maulahum al-Kufi, wanda aka fi sani da al-A'mash. Haka a samu kaman irin su Shu'batu bin al-Hajjaj, Abu Bistam al-Wasiti summa al-Basri al-Ataki, irin su Yahaya bin Sa'id al-Qattan, irin su Sufyan bin Uyayna, irin su Sufyan bin Sa'id al-Sauri, irin su ainihin Abu Amr Abdurrahman bin Amr al-Auza'i. To idan aka samu irin waɗannan dukkan malaman hadisi a cikin isnadi, to hadisi ne wanda za a gan shi hadisi ne wanda suke wanda siqatu ne, to sai a ce wannan hadisin sahihi ne. Duk da a cikin hadisi sahihin ma akwai gagau, akwai ƙaƙau. Yanzu kamar hadisi da ya zo, amma shi wannan, amma akwai wanda suke cewa hadisi sahihi shi ne hadisi wanda ya zo a babin kaman Malik, Nafi, wato Malik, Nafi, Ibn Umar, manzo Allah sallallahu alaihi, wannan hadisin ya biyo ta wannan isnadin, cewa wannan hadisi ya fi kowanne inganci. To shi ma wannan akwai kuskure a wannan tafiyar da wasu kai daga cikin masu ta'arifi game da hadisi sahihi. Domin abin da yake daidai shine hadisi sahihi yana ba wani hadisi guda ɗaya da shine za a ce ba silsilatu zahab wai babu sama da shi, babu wannan hadisin. A sai dai ana cewa wannan hadisi silsilatu zahab ne a kudantu zuwa ga wa aka jingina. Idan yanzu misali hadisi ya biyo zuwa ga Ibn Umar, to sai a ce hadisin Malik, Nafi', Ibn Umar misali, to sai a ce wannan shine silsilatu zahab. Kamar yadda in ya biyo ta hanyar Abdullahi dan Abbas, shi ma nasa silsilatu zahab din daban. Hakan ya biyo ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, shi ma nasa silsilatu zahab din daban. Akwai isnadin da shi ma ta wajen ɓangaren Abdullahi dan Mas'ud sai an biyo ta wane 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 shine fi inganci. Haka kamar yadda ta ɓangaren Abdullahi dan Mas'ud, haka ta ɓangaren Abu Huraira, haka duk sauran malaman hadisi wanda suke rawaito zuwa ga sahabbai. To kowanne rawi, kowanne sahabi akwai waɗanda ruwatu ne ta kan hanyar su, su ne idan aka biyo, idan hadisi ya biyo ta kan wa'annan zuwa ga wannan, to sai ya zanto ya fi inganci. Ban ba da misali a nan dan abin ya fito a fili. Yanzu kamar Shu'batu bin al-Hajjaj, Abu Bistam al-Wasiti summa al-Basri al-Ataki rahimahullah. Idan yanzu misali Shu'batu bin al-Hajjaj sai aka samu isnadin hadisi ya biyo ta kan hanyarsa, sai zanto wa'annan sun kawo shi mauqufai, wa'annan kuma sun kawo shi marfu'ai, duk ta hanyar Shu'ba, hadisi mauqufi da kuma hadisi marfu'i, duk ta hanyar Shu'ba. To duk ruwayar da aka samu ga ruwaya mauqufiya, ga ruwaya marfu'iya, kuma duk ta hanyar Shu'ba, to kamar yadda wato ainihin Ibn al-Mubarak, kamar yadda ya zo cikin littafin ainihin wato Al-Jarh wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim Ar-Razi, wanda wasu ke ce masa Ibn Abi Hatam, kuskure ne, Abu Hatam kuskure ne, Abu Hatim Ar-Razi, tunda Abu Hatim din guda biyu ne, ko Abu Hatim Ibn Hibban Al-Busti daban, akwai kuma Abu Hatim Ar-Razi, shine yake da Al-Jarh wa Ta'dil. To shi Ibn Abi Hatim wanda ya rawaito a gurin babansa Abu Hatim din, to shi Abdurrahman bin Abi Hatim din, in ka duba a ciki za ga ya kawo magana Ibn Ba cewa idza talafa ashabu Shu'ba fa kitabu Gundar hakamun bainahum. Idan aka samu mutane ruwatu rawaye suka rawaito hadisi daga wajen Shu'batu bin al-Hajjaj, Abu Bistam al-Wasiti thumma al-Basri al-Ataki, idan aka samu iktilafi, wayannan sai rawaito mawqufai, wayannan sai rawaito marfu'ai, to sai a duba a ga Gundar shine Muhammad bin Ja'far. To duk ta inda ya faɗa cewa a ainihin sahi mawqufi ko marfu'i ne, sai zanto za a duba a ga taya shi ya karanto ta wajen Shu'ba a wannan ruwayar. To za a rinjayar da maganar shi wa shi Gundar ne, saboda mai saboda shi dabdu kitab ne da shi. Saboda shi dabdu kitab ne da shi. An gane? To kaga idan muka fahimci wannan, kenan za mu gane kenan kasancewa shi a Shu'batu bin al-Hajjaj kenan a ɓangaren nasa ma akwai waɗanda Sun fi wasu ƙarfi. To haka shine ruwaya. Silsilatul zahab tana zama ga kowanne sahabi ne ta hanyar wane, saɓanin ta wane. To misali kenan na bayar, Allah ya sa za ka gane wannan, Malam Jamilu. To sai magana ta biyu, sai hadisi a same shi ga siƙatu sun zo, sai kuma a samu saduk a ciki. To wannan hadisin ya sauka daga martaba hadisi sahihi, kasancewa an samu tsarmawar wato ainihin saduk a ciki. Saboda haka hadisi ya sauka daga martaba ta siha ya koma hadisi hasan. Saboda me? Saboda a cikin riwayar rawayan hadisin akwai wanda suke makabulai ne, akwai wanda saduƙai ne. To wayannan sai a ce hadisi ne hasan kenan. Me? Saboda su ba su tamu dabt, suna da me? Akwai kifatu dabt ne su. To idan aka samu a ruwaya duk tamu dabt, sai a ce hadisi sai. In aka samu kuma akwai wato tamu dabt da kuma hafifu dabt a cikin ruwaya, sai a ce wani hadisi ne hasan. To shi ma hadisi ne karɓaɓɓe, kuma kai tsaye laƙi za a aiki da shi lami lafiya, hankali kwance, kamar yadda za a aiki da hadisi sahihi. Amma faɗin kuma da kake cewa hadisi za a aiki da shi, wato ainihin kamar yadda shi Malam Jamilu ya faɗa, wanda ga sa karatu a ƙara ji, wanda zai iya wasu yanzu suka halarta.
Yanzu kun gane hasan? Waye wanda bai gane ba? Fi sabilillahi. Yanzu ka gane hadisi wanda yake hasan ana amfani da shi min babu targhib wa tarhib?
Ce ka gani cewa wai hadisi hasan za a yi amfani da shi min babu targhib wa tarhib, wannan kuskure ne. Domin hadisi, magana da ake cewa za a iya aiki da hadisi min babu targhib wa tarhib, ana magana hadisin da ya zamanto cewa hadisi ne da'ifi. To idan aka ce hadisi da'ifi kuma akwai kaman ainihin tsoratarwa da kuma razanarwa, to sai a ce hadisi ne da'ifi, amma za a aiki da shi, za a yusta'anasu bihi min babu targhib wa tarhib, yusta'anasu bihi min babi targhibi wa tarhibi, abin da ake nufi kenan. Amma ba wai ana nufin wai hadisi hasan ba. Saboda haka hadisi hasan matsayinsa hadisi sahihi, shine kawai ka'idar da aka kula da wannan. Malam Jamila, a kiyaye wannan, ka faɗa wannan kuskuren. Sai magana Sai magana ta gaba.
Sun ce ba za ku ringa ganewa ba. Yawa, sun ce ba za ku dinga ganewa ba. Alhamdulillahi. To sassun ɗalibai, to dai mu ɗalibai a nan suna ganewa. Har mutane ga tsofin mu suna ganewa, duk karatun da muka yi suna ganewa. Wani Abdullahi, kuna ka gane yanzu kuma ka gane ba? Ɗansa. Yawa. Allah ya sauke. Mu je gaba. Hadisi na 37. حدثنا عفان قال حدثنا أبان العطار عن يحيى بن أبي كثير. يحيى بن أبي كثير babban malami, sun sha fama matuƙa sosai.
To jama'a, a saurari wannan gaba akan zan tambihi akan ta.
Eh, sun sha fama. Ina tuna wani rikicin su da wani malami da ya gaggaya wa malamin magana. Malamin ya zo ya ce masa, to su gidansu, Yahya bin Abi Kathir, gidansu ana iyo ake yi na kifi. Raddi ne ta yi zafi irin yadda ka jana ta hayaniyar nan yanzu. Tun da ana yi. Yasa ina so insha Allah ta'ala bari muka samu dama wata zan zo in karanta muku rigingimun malamai na baya. Aka ji yadda ake magana. Yawa, to amma su in suka yi magana ya kare, duk suka yi abu ba kan son zuciya ba ne. Sai ka shi yasa duk rigiman da ake, duk hayaniyar da ba za ka ji malamai suna yi, wani ya ce ma wani dan bid'a, wani ya ce ma wani jahili, wani ya ce wani, kar ka takura kanka. Ka tuna sahabban Annabi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon fahimtar kowa makami suka ɗauka.
To saboda haka a nan bayanin Malam Jamilu akan cewa Yahaya bin Abi Kathir da ya kawo isnadin sa, duk da dai a janyo ma isnadin akwai wani ɗan kusakurai, amma ba ruwana da wannan, saboda ni ba shine ashahid a gurina ba, domin ni ashahid fassara abu kuskure shine ashahid na farko. Duk da shi ma janyo ba dai kuskure ne, amma abu na farko dai shine fassara ba daidai ba. Faɗin cewa idan Allah ya arawa Jamilu, Malam Jamilu lokaci, zai fito da bayani kalamul aqran nasa yake so ya tattauna a kanta. To ka sani, Malam Jamilu, muna da tambaya a nan. Faɗin ka cewa za ka zo ka tattauna mas'alatu kalamul aqran, kana so ka ce Waɗannan bayan Allah da suke zuwa suke ma nasiha, mustawan ilimin kaɗai da nasu? Domin da aka ce kalamul aqran shine kamar mutum wanda matsayin karatunka da nasa ya kai ɗaya, tukunna sai a zo a yi mai, sai a zo a yi ma nasiha sai ka ƙi karɓa. To shin matsayin karatunku ya kai ɗaya da nasa tukunna? Na biyu, su waɗannan mutane da aka zo ake tattauna akan mas'alatul aqran, wasu wani abu ne ya shiga tsakankaninka da su. Yanzu misali, ni na yi ma raddi ba sau ɗaya ba sau biyu ne ma gyare-gyare, amma kaga ba wani abu da ya taɓa shiga tsakankanina da kai. Amma su waɗannan mas'alatul aqran ɗin da kake so ka tattauna a kanta, ba a ƙare ka a kanta. Ita wannan mas'alatul aqran da kake so ka tattauna a kanta, sun tattauna ne fa akan ta, wala Allah wani abu ne ya shiga tsakankanin su. Yanzu kamar shi Yahaya bin Abi Kasir din, amma da misali, in koma cikin Jami'ul Bayan, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr Annamari rahimahullah. Idan da ya je ya ce kalamul aqran ba'dhum an ba'd ko ba'dhum ala ba'd, to da ya je yana tattauna wannan mas'alar, sai yake cewa ainihin sai kawo maganar Yahaya bin Abi Kasir da wani abu da ya shiga tsakankaninsa da Qatada bin Di'ama bin Qatada As-Sadusi Al-Basri, wanda suke ce masa Qatada bin Da'ama. To abin da yake daidai shine Di'ama bi kasr dal, Qatada bin Di'ama bin Qatada As-Sadusi Al-Basri rahimahullah. Sai Yahaya bin Abi Kasir yake cewa mutanen Basra ba za su gushe cikin sharri ba matuƙar Qatada yana cikin su, kuma Al-Basri shi Qatada ɗin nan garin Basra, to ya zai bar garin kuma ya ce mutanen garin ba su gushe cikin sharri matuƙar yana ciki. Da labari ya zo ya sami Yahaya bin Abi Kasir akan abin da labari ya zo ya samu Qatada cewa ga abin da Yahaya bin Abi Kasir ya faɗa. To ana nan, ana nan, ana nan, wata sai aka tattauna, ana tattauna mas'ala ta ilimi, sai aka kawo zancen Yahaya bin Abi Kasir gaban shi Qatada bin Di'ama bin Qatada As-Sadusi Al-Basri rahimahullah, rahimahumallah, wa an sa'iril muhaddisina ajma'in wal ulama'il alamin. Sai yake cewa sai shi Qatada da aka bayanin ilimin Yahya bin Abi Kasir, sai ce wai ya aka ilimi ya lalace ne kuma hannun kifaye? To kaga ai suka ne, yana mai da martani na abin da ya masa wancan baya. Eh, na faɗa abin ne da ma'ana. Ina ilimi ya lalace kuma hannun kifi? Saboda ai ilimi kuma hannun kifi kuma ya lalace, to mun kifi doɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa ce da shi. To ana samun irin wannan, wani abu ya shiga tsakankani sai a wannan. Kai kuma me ya shiga tsakankani da kai? Yanzu misali da nake ma raddi, kaga ba abin da ya shiga tsakankani da kai. Yanzu kamar Imam Malik, an ka koma cikin littafin Al-Kamil Al-Uqaili, cikin Kitabud Du'afa da Al-Kamil fi Du'afa da na Al-Uqaili na Al-Jurjani, Al-Kamil fi Du'afa Rijal na Al-Uqaili da kuma Kitabud Du'afa na Al-Jurjani. Wani abin da zai ba da mamaki, in ka kuma cikin Aljarhu da kuma cikin Aljarhu wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim, da ma shi Jami'u Bayanil Ilmi Fadlihi din na Ibn Abdul Barr Annamari da wasunsu, cewa Muhammad bin Ibn Ishaq ibn Yasar, Muhammad bin Ishaq bin Yasar sahibul Magazi, wanda yake littafin Kitabul Magazi, wanda yake littafin Kitabus Sira ɗin nan, sai yake ana nan can Imam Malik sai ce ku kawo fiqhun Imam Malik, ni ne likitansa, zan saita shi, ku kawo fiqhun sa, ku kawo fiqhun nasa, ni ne bakaniken da zan makanikanci. Ina faɗa abin da ma'ana. To da labari ya je wajen Imam Malik cewa ga abin da shi Ibn Ishaq ya faɗa a kansa, cewa shi shine likitansa, zai kanikanci akan abinsa, sai yake cewa da uhu dajjalun min ad-dajajila, ku ƙyale shi, ai dujal ne daga cikin dujalai. Ma'ana idan aka ce dujal fa, Dajjal, wato iya ƙarshen kalma ta rauni da za a rauna ka kenan. Domin ka koma cikin Mizanul Itidal fi naqd rijal, amma a muqaddima, Az-Zahabi rahimahullah ya kawo wa'ansu ibarat waɗanda su ne suke kaiwa matuƙa wajen rauni in za a raunana ka. To na farko sai yake cewa arda ibaratul jarh kazzabun dajjalun. Mafi rauni da kalma da za a amfani da ita wajen raunana ka shine a ce ma wato ainihin kazzabun, Ko kuma dajjalun. To ga Imam Malik ya gaya wa Ibn Ishaq, wanda wannan magana ko ba a karɓe ta ba. Ba a karɓe ta ba. Ba ya aiki da ita ba. Ba ya aiki da magana Imam Malik akan cewa kazabi ba ne. Ana karɓar ruwaya mai Ibn Ishaq. Saboda wani an Allah malamai sun kalli kawai kalamul aqran ne. To ana samun irin wannan. An gane? Kaman irin maganar da Muhammad bin Yahya az-Zuhali ya gaya wa Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum Abu Abdullah al-Bukhari rahimahullah. Ya gaya masa akan cewa mas'alatu wato lafazi bil Qur'ani makhluq. Domin Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lokacin da ya je garin wato ainihin Naisabur, ya samu ɗalibai suka zo suka koma gare shi, Hassan shi al-Imam al-Bukhari, Hassan ta kama shi Muhammad bin Yahya az-Zuhali, sai ya aika masa ɗalibai suka yi masa kaza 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 da tambayoyi da waye. Aka wuce wannan, duk da dai waccan tambaya da ake cewa wai an cakuɗa hadisai goma goma ɗin nan, hadisai goma goma ɗin nan, wannan ruwaya tana da matsala. Eh, ruwaya tana da matsala, amma kuma kaga ta fi shahara. Da aka yi sai ga ashe al-Bukhari da babban malamin hadisi ne. Daga ƙarshe suka yi me? Suka dawo magawa ga al-Bukhari suke karatu a sai hasara ta kamawa shi az-Zuhali, sai ya masa maganganu marasa daɗi. Matsaloli da abubuwa dai suka shiga tsakankanin su, har al-Imam Bukhari ya tirsa su ya bar gari. Kafin ya bar garin, daga cikin matsalolin da suka shiga shine ya aika cewa ya tambaya shi alqur'ani maganar Allah ne ko halitta ne? Yace alqur'ani maganar Allah ne, amma sai ya ce lafazi bil qur'ani makhluq. Sai ya ce furta kalmar qur'ani nake karatu zan nake karantawa to halitta ne. To ai haka ne ai, tunda Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ma din ai ma ce masdariya, to awwal bil masdar, bi ma'ana wallahu khalaqakum wa amalakum, Allah shi ya halicce ku, aikin ma kuma da kuke aikatawa shi ba shi ya halicce shi Allah. Domin wannan ma din masdariya ce, to awwal bil masdar. Amma daga ƙarshe aka qalbul haqa'iq, ya ce wai ya ce wai Qur'ani halitta ne, suka fasiri da aqida, yasa har ya bar gari ya koma garin rai. Daga nan kuma ya haɗu da Abu Hatim Ar-Razi da kuma Abu Zur'at Ar-Razi, Abu Zur'a Ar-Razi, Ubaidullah bin Abdul Karim. Wannan sanadiyar ne yasa bakin ciki ya kama shi. Wasu daga cikin ɗalibai masu Muslim bin Al-Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi har suka bi al-Imam Al-Bukhari din. To na hasara ta kama shi, wani dalilin da yasa ya aika can garin ma ya ƙara ɓata al-Imam Al-Bukhari. To kaga wannan kalamul aqran ne, wani abu ne ya shiga tsakankani. Amma wani dalilin yasa Azzabi sai kawo al-Imam Al-Bukhari a cikin Al-Mughni fi Du'afa. To idan baka je kai karatu a wajen malamin hadisi ko kuma ɗalibin hadisi wanda ya ɗan yi ƙwari, sai ka ce al-Imam Bukhari da rauni saboda gashi an kai a cikin Al-Mughni fi Du'afa, wanda ba haka ba ne. Abin da yasa aka kawo shi a nan saboda waccan magana ta Az-Zuhali da ya faɗa. To kai ka ɗauka ba a san da ita, shi yasa ya kawo ta a nan. Amma ba ana nufin shi Al-Bukhari din yana da rauni ba. Kaga wannan dole Malam Jamilu sai ka kula da wannan. Kamar abin da ya shiga tsakankanin ainihin Ibn Manda da kuma Abu Nu'aym. Ma abubuwa sun shiga rashin daɗi, shi yasa Az-Zahabi a cikin Mizanul Itidal fi na kadar ya kawo, sai ke ta wannan maganganu sun yi kaushi, sun yi kaushi. Yace amma me wannan ba za a karɓi wannan magana ba saboda magana ce ta kalamul aqran, Allah ya fi musu gaba ɗayan su. Kaman abin da ya shiga tsakankanin Ibn Hajar al-Asqalani da kuma ainihin Badruddin al-Aini. A wasu maganganu suka ɗan shi shiga abu dai mara daɗi haka, har ma Albusiri wa ba mai alburda ba, ba mai alburda ba, amma Albusiri rubuta Mubtakaratul Ali wa Durar, Mubtakaratul Ali wa Durar fi muhakamati bainal Aini wa Ibn Hajar. Saboda haka ya bayani na adalci a tsakankaninsu. Domin shi abin da ya faru, shi Alhafiz Ibn Hajar yana rubuta sharhin Bukhari Fathul Bari, kuma fi nafsil waqt shi ma kuma me Al'aini shi ma na sharhin Bukhari Umdatul Qari. To sai shi Bukhari, shi Ibn Hajar idan ya zo sai na shifta ne ana rubutawa.
Saboda haka to idan aka tashi sai wasu su je su kai aini, sai dan cicciwa abin da su ciwa, wasu kuma ya naƙadin abin da zai naƙadi. To wannan ya dan shiga tsakanin, sai na ganin cewa ai satar fasaha yake wasa. To kaga wannan ya dan shiga tsakanin su, wannan abu ba daɗi. To ana samun irin wani abu ya shiga tsakani, kamar irin abin da ya shiga tsakanin As-Suyuti da As-Sakhawi, wanda As-Sakhawi malamin Suyuɗi ne, domin Suyuɗi ya karatu a wajen As-Sakhawi. Kuma idan ka koma cikin littafin At-Tibril Masbuk fi Zail Suluk, ai As-Sakhawi ya yaba baban As-Suyuti, ya ce babban mutum ne, kaza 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 kaza, ya yabe shi. Amma kaga daga ƙarshe shi As-Sakhawi ya kace kace da As-Suyuti, wanda shi ma As-Suyuti din wasu na cewa wai ai mafarki As-Suyuti yayi zai bar raddi ya fasa, shi ke ƙyale. A abin da yake daidai ya yi raddi, domin ya rubuta littafin Alkawi Lidimagi Sakhawi, ya yi Alkawi ta farfasa kwakwalwar Sakhawi, wanda wani abu ne shiga tsakaninsu, da kuma littafinsa Ad-Dawul Lami li ahli qarni tasi. Kaga yayi maganganu wanda suke masu kaushi, wanda wannan ne dalilin da yasa Abu Ali Muhammad bin Ali Shaukani a cikin littafinsa Al-Badr Tali li mahasini man ba'di qarni sabi, wannan ne dalilin sa ku ji adalci, bambanci tsakanin ma shi As-Sakhawi da Ash-Shaukani. Shi As-Sakhawi sai ya ce Ad-Dawul Lami li ahli qarni tasi zai kawo, amma shi ku Ash-Shaukani, Abu Ali Muhammad bin Ali Shaukani, wanda ya rasu 1250, shi kuma As-Sakhawi ya rasu 911 ne. Yake cewa As-Sakhawi ya rasu 902, As-Suyuti 911. Idan ka koma zaka ji ya ce, zaka ji ya kawo cewa ainihin a cikin shi kaga da ya rubuta shi a Shaukani sai ce mai Albadar Tale li mahasini, mahasin zai kawo li mahasini man ba'di qarni sabi. To sai ya kawo yake bayan cewa wannan abin da ya shiga tsakanin Suyuɗi da Sakhawi, ya ce wannan wani abu ne wanda yake kalamu laka, ya ce kuma Allah ya nuna wa Sakhawi ishara abin da ya wa Suyuɗi, domin bai wa Suyuɗi adalci ba. Wani dalilin da yasa kuma za ga man wudi lillahi dai ko ba na ina lakasi abubuwan. To akwai irin wannan, shi yasa ga koma cikin littafin Tabaqatu Shafi'iyya al-Kubra na As-Subki Ali bin Abdul Kafi, za ga ya kawo cewa kada ka dinga la'akari da magana a ƙaran, domin malamai tsakankaninsa ga malamai yadda ka san ɗan taure ne, matashin ɗan taure ne da ya ga akuya, yadda suke barbara suke rigima tsakankanin sai sun mata barbara saboda tashin hankali kamar saci babu. To haka malami da malami, musamman idan aka ga malami ya fara ɗagowa kuma aka yi dace akwai wani ɗan abin alkhairi a tare da shi na ilimi ko fahimtar addini, za ga wasu malaman ba sa son janyo shi a jiki. Za ga wasu daga cikin ainihin ƴan uwa ɗalibai kuma suna ma a ƙanƙanin abu sai su mai da shi babba, zai dinga samun dai rikici. Wayanda ya karatu a tare su suna ce masa mai girman kai, mai hassada, haka sai ta haɗa shi da malumansa, haka sai ta maganganu suna jujjuya masa gaskiya ta koma ƙarya, ai ta kalbul haqa'iq, duk ana samun irin wannan. Wannan dalilin sa sai ga wani daga cikin ɗalibai ilimi yana zafi. Abin da yasa yake zafi saboda kasancewa ya fuskanci ƙalubale na ƙiyayya da hassara daga cikin waɗanda ya karatu a tare, suka karatu tare. To ana samun irin wannan. To saboda haka Malam Jamilu, kar wannan ya ruɗe ka ya sa ka dinga zafi da yawa, saboda ni abin da ya bayyana gare ni, wasu daga cikin wayanda kuke karatu ko kuke karatu a wajen dokta da sauransu, ka samu kanka suna nuna kamar ba sa ƙaunar ka kowa abin da ya bayyana gare ka, wannan ne yasa kake zafi. To in ka tashi yin zafin kuma sai kai zafi ga wanda kuma da wanda ya taba ka da wanda bai taba ka ba, da malaman ka da wanda suka girma malaman ka ba a ilimi, wanda wannan kuskure ne. Yanzu kamar irin abin da kai na taba Dr. Sani, kaga ai wannan katsa'an ba wanda zai yarda da kai, wannan laifi ne kuma babban laifi, zunubi ne, wanda wannan zunubin mun ba fitowa kai taraji kai fito ka yafe ba, mu ba za mu taɓa yafe ma wannan laifin ba. Saboda a mustawa ta ilimi Dr. Idris ba ɗaya yake da Dr. Sani ba, ko kusa ko alama ba ɗaya ba ne, a gani. To amma kaga ka ci mutuncin Dr. Sani, wanda kuma baƙar fata ba ta mutum irin Dr. Sani ba. Wannan shine gaskiyar magana. A bayan turasul ilmi da ai shi Dr. Sani ya bari a duniyar nan, wanda ko a yau Dr. Sani Allah ya ɗora rayuwarsa.
Wanda ba ma fatan haka yanzu, muna son Allah ya ƙara mana, yawaita mana shekarunsa. Lallai lallai Dr. Sani ya yi abin da kafin wani ya yi irinsa sai ya yi gumurzu sosai. Ma lokaci guda kai condemning ɗinsa. Wannan ko ba daidai ba ne. Kuma abin da ya cutar da kai wannan, kai ba ɗaliban hadisi ba. Dan da ɗaliban hadisi ne, kafin kai raddi ga mutum ka taɓa shi, sai abubuwa da dama sun bayyana gare ka tukunna ka zo kai mar irin abin da kai mar. Wanda Dr. Sani, babban zunubin da zaka ce ya aikata ma shine wala Allah rashin zuwa majalisin Dutsen Tanshi, yana zuwa kuma yana tafsiri wata guda a garin Bauchi. To wannan tsakankanin su ne malamai da malamai. Mai hankali baya shiga, ɗalibi kai baka shiga. Kamar yadda da mahaifinka za ga suna rigima da abokinsa, in kana da hankali kai da ba za ka shiga ba, sai dai ka haɗu ka ba su haƙuri gaba ɗaya, kai ta ba su haƙuri. Saboda me za su iya za su haɗe? Saboda aboki da aboki dole a samu irin wannan saɓanin. Ai aboki da aboki ma in ba samu saɓani ba, ba abota ake ba, ai ba a zama tare. In ka ga abokin ka kun shekaru ku ɓata, ba ku haɗuwa da sosai, yana can wani gun yana ga gaban sa kai baka, amma dai za ku dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci, dole sai an samu saɓani. Ai harshe da haƙuri ma ke samun saɓani. To kaga ya kamata ka kula da wannan, Malam Jamilu. To kalamul aqran, kai ka shigar da kanka cikin wannan fannin, saboda kai wanda suke ba karinan ka ba ne. Yanzu ko ni ba alfahari ba, ai ba karinin ka ba ne a ilimin hadisi. Ai ko kusa ko alama, ai ba za ka haɗa kanka da ni ba, ko kusa ko alama, Malam Jamilu, ko kusa ko alama. Amma kana ƙoƙarin ka ce me, ka ce a kalamul aqran kake so ka shigar da ita cikin wannan abin da aka yi ma, wanda ba daidai ba ne. Ba ka Malam Jamilu, ka yi ƙoƙari ka gyaggyara abubuwan da kai tsakankaninka da mutane, da kuma ainihin gyara idan an ma kana karɓa. Idan har za ka karɓi gyara kuma za ka dinga bibiyar wanda suke ɗaliban ilimi, kana karatu a wurinsu ko kuma kana istifsari a wajensu, to wannan ba mai ma inkari akan abubuwan da kake. Allah ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu. Allah ka sa mu wanye lafiya. Insha Allah ta'ala, za mu ɗan ba dama a kiran waya idan akwai masu damar kira, 09162211601. Wannan ita ce lambar da za a kira mu idan Allah ya sa akwai wanda suke buƙatar su kira mu, amma ta WhatsApp. Ta WhatsApp za a kira kai tsaye, 0916221601. Za mu maimaita, 0916221601. Saboda haka insha Allah za mu ba da mutum ɗaya ya kira mu. 0916221601, amma ta WhatsApp, kiran WhatsApp kai tsaye. Saboda haka Malam Jamilu, mas'alatul aqran kar ma ka shigar da kanka cikin ta. Kai ba wanda ake ma ba mas'alatul aqran aka shigar duk abin da aka taba ka, kai ba magana aqran bace, ba magana ce ta ƙarini da ƙarini ba, magana ce ta kawai jahilci ne sa ka faɗi wannan abubuwan. Da haka to kasancewa ka faɗi wannan abun a cikin jahilci bai dacewa ka ce wai ai hassada ake ma. A'a, kai ba hassada ake ma ba, kai kawai kai tsaye rashin sani ne, rashin sani ne. Kuma abin da yasa na zo na yabe ka jiya shine a abin da ya bayyana gare 100%, Malam Jamilu, kai kana karantarwa iya ƙoƙarinka a aqidatut tauhid da kake karantawa a majalisin Dutsen Tanshi. To kaga majalisi ba za a koye ka a majalisi sai kana karantawa ba daidai ba. To inda ake inkarin ka ba a majalisin Dutsen Tanshi ba, to kaga ba ta kamata su kore ka ba. Shi dalilin da sa na zo na baka kariya jiya. Ai mu ba kai muke ba shaksiyar ka muke kyamata ba, ra'ayinka muke kyamata. Duk mutumin da ba zai yadda bai iya ba, duk mutumin da ba zai yadda bai kuskure, duk mutumin da ba zai dinga zuwa yana tattauna da wasu ba, to wannan zai dinga yin barna cikin addini. Shi yasa a Waki' bin al-Jarrah bin al-Malih ar-Ru'asi rahimahullah, a littafin ya zo a cikin Aljami li akhlaqir rawi wa adabi sami' na al-Khatib al-Baghdadi, haka Ar-Ramahurmuzi ya kawo a cikin littafinsa Al-Muhaddis al-Fasil, haka Al-Khatib al-Baghdadi din ya kawo a cikin littafinsa Taqyidul Ilm da wasunsu, cewa ainihin Waki' bin al-Jarrah da wasunsu yake cewa duk mutumin da yake so yayi ilimi, kuma ilimi mai suna ilimi mai na gaske na haƙiƙa, to sai yayi karatu a gurin mutane guda uku. Na ɗaya, Sai ya karatu a gurin waɗanda ainihin suke sama da shi, wanda ya san sun fi shi iyawa, sun fi shi ƙwarewa, sun fi shi sani, ya koya a gurinsu. Sai ya yi karatu a gurin waɗanda suke tsarekunsa ne, kuma sai ya yi karatu a wajen waɗanda suka yi ƙasa da shi. Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah, ai at-Tirmidhi ya kawo ruwaya a cikin Tirmidhi, ce malami na ma Bukhari a gurin ya ji wannan ruwaya. Saboda haka shi yasa at-Tirmidhi yake alfahari da ita. Kaga yana ruwaya a ƙasa da shi kenan. Haka ya ruwaya wajen tsare kusa shi al-Imam al-Bukhari. Shi yasa idan zaka karantar da Sahihul Bukhari, ka buƙata ka san menene Bukhari da kuma ka'idar da Bukhari ya rubuta littafinsa. Domin al-Imam al-Bukhari malamansa suna ɗabaka biyar ne. Ɗabakar farko shine waɗanda malamansa ne ko malaman malamansa ne, irin su Makkiyu bin Ibrahim, irin su Abu Nu'aym Al-Fadl bin Dukain, ba wancan Abu Nu'aym mai hilya ba, domin Abu Nu'aym mai hilya shi sunansa Ahmad bin Abdullah, ɗan ƙarni na biyar ne. Shi wannan Al-Fadl bin Dukain ɗan ƙarni na uku ne. Ya ƙarshe ƙarshen ƙarni na ƙarshe ƙarshen ƙarni na biyu zuwa farko farkon ƙarni na uku ya rasu. So da haka Al-Fadl bin Dukain. Kaga irin wayannan, to wayannan malaman sa ne. Yayi karatu a wajen su. Kuma su yayi karatu a wanda suka yi karatu a wajen su, kamar Imam Ahmad bin Hanbal, kamar su Yahya bin Ma'in, Abu Zakariya, Imamul Jarh wa Ta'dil. Kaga Imam Ahmad, al-Imam Bukhari ya karatu a gurin Imam Ahmad. Kuma Imam Ahmad ya karatu a wajen shi ainihin Abu Nu'aym Al-Fadl bin Dukain, wanda sun taɓa zuwa da shi da Yahya bin Ma'in har suka taɓa gwada shi, suka ƙara ma hadisai 10, da hadisi 30 ya ba su, suka ƙara ɗaya ɗaya a ciki, wanda Yahya bin Ma'in ne ya ƙara. Da suka koma suka kai wa Imam Ahmad ya ce kar kai haka, malamin nan masanin hadisi ne, kar ka gwada shi. Shi Imam Yahya bin Ma'in ya ce shi sai ya gwada shi. Yana zuwa yana karanta hadisai 10 na 11 ya ce wannan ba hadisi na ba ne. Yana zuwa hadisi na 22 ya ce wannan ba, yana zuwa hadisi na 33 ya ce wannan ba. Shi ni za ka gwada? Za a ƙara min hadisi wanda ba su na baka ba? Ya sa kafa ya mangare shi. To kaga sun yi karatu a wajensa. To kaga wannan shine Al-Fadl bin Dukain, Abu Nu'aym, wanda wasu suke cewa Abu Na'im, kuskure ne, Abu Nu'aym. Yawwa, bitasgir. So da haka a ainihin wani abin da zai bada mamaki, kaga ya karatu a wajen wanda malaman malaman sa ne, su irin su Makki bin Ibrahim, irin su wato ainihin, domin al-Imam Bukhari har sulasi ma yana da shi ta hanyar Makki din, ta hadisin man kazaba alayya, ta hanyar Makki bin Ibrahim. To idan ka koma za ka ga wannan sun da baka farko malaman sa ne su ne, sai kuma wanda suke malaman sa ne irin su Imam Ahmad bin Hanbal, wanda kuma anan suka yi tarayya da Abu Dawud. Sai ɗabaka ta uku wanda sun yi tarayya da Imam Muslim ma wajen karɓowa. Sai ɗabaka ta huɗu wanda abokansa ne, abokan karatunsa. Sai ɗabaka ta biyar wanda ɗalibansa ne irin su At-Tirmidhi. To kaga kana buƙatar ka san wannan, kana buƙatar ka san wannan. Dan haka shi kalamul aqran, Malam Jamilu, kar ka tsoma bakinka a wannan, dan Allah kar ka tsoma bakinka, domin in kana so kai kalakanta kalamul aqran shi dalilin da yasa aka zo ake inkarin ka, wannan kai kuskure, domin kai ba karinin mu ba ne, kai baka da alaka da ilimin hadisi, baka da alaka da ilimin hadisi. Da a ce kana da alaka da ilimin hadisi, kana da ilimin hadisi, sai muka zo muke taba ka. Da muka zo muke taba ka, sai ka zo ka ce to eh, wala Allah ai karini ne shi yasa sai kai wannan. Amma kai kwata kwata hanyar jirgi daban ta mota daban, ba wani abu da ka sani na ilimin hadisi. Duk wani ta'arifi da kake wallahi baka sani ba. Hatta littafin da kake ɗaukowa, Muqaddimatu Ibn Salah da ka ɗauko, wadda haka tafi shahara, amma shi littafin da shi malamin ya rubuta, Ma'arifatu Anwa'i Ilmi Hadith, to ga ta a gabana, ga ta nan, Muqaddimatu Ibn Salah, ga ta nan a kusa da ni. Ga ainihin Alfiyatul Iraqi, ga ta tana kusa da ni, wanda bugu mai kyau ma ni nake da shi, ba irin wanda kake da shi ba. Ba zai yiwu kana karantar da al-Musannaf Wai sai an faɗi wata ibara ta hadisi, wai kai karan kanka baka santa ba, wai sai kuma ka ɗauko littafi, wai sai a sannan za ka yi ta'arifin ta. Ni yanzu tun na fara wannan bayanin ga littafi ɗaya na ɗaga, ko littafi ɗaya ban ɗaga ba. Kuma wallahi ko daga bacci na tashi ka tambaye zan baka amsa. Kuma wannan bayanin da nake, kar fa ka ɗauka cewa na zauna na karanta, wallahi takarda ɗaya ban karanta ba. Saboda ai haka duk abin da ɓangaren ka ne, a ɓangaren ka ne shi muke karanta ai. To amma wai shi fa Malam Jamilu, ta inda za ku gane cewa ba fa shi da alaka da ilimin hadisi, wai sai ya zauna yana karantar da al-musannaf ɗin, wai kuma sai an faɗi wata ibara kamar an ce sika ko shaz ko waye, wai kuma sai a sannan zai je ɗauko Alfiya ko Fatahul Mugis, wai sai ya buɗa sai ya ce to al-Iraqi ga abin da yake, wanda duk wata magana ta malaman hadisi, duk magana malaman hadisi kaso 9 cikin 10, ba wai duk magana malami ɗaya ke ɗauka ba. Idan ka saurari maganar malam wane, to da za ka matsa da bincike za ga malam wane akwai wanda su ko sun ja maganar tasa, wanda kuma kana da buƙatar ka san wannan, kaga baka sani ba, wanda kuma yana da kyau a ce ka kula da wannan. Ƴan uwa musulmi, a kira mu a lambar wayar mu ta 090 091 62211601. Muna jiran kiran ku amma ta wasu insha Allah. Saboda haka yanzu Malam Jamilu da a ce zai karatu a wajen wanda suke da ido a ilimin hadisi, ko da Baiƙuniya ne, ko da Albaiƙuniya ne, in dai wanda suke da ilimi a ilimin da ido a ilimin hadisi, wallahi wannan kusakuran da ake kama shi a ilimin hadisi, wallahi ba za a kama shi ba a cikin al-musannaf. Iya Albaiƙuniya, in dai ya karatunta a wajen wanda suka san ilimin hadisi. Kai jama'a, ilimi ba fa ƙarya ba ne. Duk ɓoyanka ilimi da ka buɗe baki za a gane shi. Subhanallah, an ɗauke wuta. Ilimi ba ƙarya ba ne, da ka buɗe baki za a gane shi. In kuwa ya zamanto cewa baka da ilimi a abu, to fa magana ta Allah, kawai abin da ya fi kamata a yi, kawai ka ja baki kai shiru. To ƴan uwa musulmi, kasancewa a ƙasar Najeriya muke, ƙasar mugayen shugabanni, wuta ba ta tsayawa da an fara karatu za a wannan, kuma ba mu saita abu akan saitin ainihin cajin ta ba. Ina ganin za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. In an jima kaɗan za mu dawo, za mu tattauna game da ainihin, wato ainihin raddi da za mu yi wa Masussuka akan wasu hadisai na fassarar gatari da ya musu na cikin Bukhari, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ƙaryata hadisin cewa wai Annabi Ibrahim ba wani magana da ya faɗa wanda ba daidai ba guda uku. Wai nan magana cewa Annabi Ibrahim bai faɗi wata magana wacce ainihinta zahirinta ba haka take ba, ta ɗaya da baɗininta ba, abubuwa guda uku nan, to ya ƙaryata wannan hadisin. In an jima kaɗan ku tara, insha Allahu ta'ala, ku yi ta shawagi, za ku ga mun ƙara dawowa, za mu tattauna akan wannan matsala, ba mu gyara hasken sai mu dawo kai tsaye insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.